Ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki. Wanda duk kai wa rana wata zai kona maka. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu, mugun hali ya koma kanki, ki bi rayuwa a sannu. Komai na duniya, mutum in yi halarci sai an masa, in kai mugun hali sai an maka, in kai mugun nufi shi ma za a yi maka. Sauƙaƙa rayuwa. Makanta biyu.
Kaga mun zo ta wurin gidanmu kenan.
To, ya kai kika gani?
Mamaki kake abin da nake aikata ko kuma abin da nake faɗa?
Eh to, abin yana cike da al'ajabi ne da ɗaukar hankali. Ko kuwa?
Na ga kamar kaga ina gani ne ko? To wallahi ba na ganin komai.
Kai, ai ba sai kin rantse ba. Kin san duk mutumin da Allah ya ɗauke mai gani, yakan ba shi wata baiwa wanda mai gani ba shi da ita.
Haka ne. To zan shiga gida. Na gode.
Sai ki shiga gidan kai tsaye?
Bayan karramawan sakin jiki da na yi maka hira da kai, bayan wannan abun akwai wani abu ne malam?
Ke ma kin san akwai ai. Tunda haɗuwar tamu ba wannan ba ne karo na farko, ko ba haka ba? Kuma na lura cewa kin kasa fahimtar inda na sa gaba. Tunda ba za ki bayar ba, to ni ya kamata a ce na tambaya, ko kuwa?
Allah sarki, ai ba ni da waya.
To mu shiga cikin mana sai in gaida su umma ko?
Ni rufa min asiri. Bayan na ce musu ba nisa zan yi ba gidan ƙawata na je kuma a gama tare da kai.
Daga ina kike? Anti. Umma ta ce in je makota in duba ki, na je ban same ki. Ina kika je?
Kin ganni daga gidan su Fatima nake. Dawowa take da wuya in gaya miki sai wannan bawan Allah ya bige ni da mota. Amma abin ya zo da sauƙi, dan kujewa na yi. Amma fa kada ki gaya wa Umma cewa ya bige ni.
To shikenan ba matsala.
To mu shiga cikin gidan?
A'a a'a. Ka yi haƙuri bawan Allah, na gode, ka koma ko?
To menene da na shiga gidan?
Tana gudun faɗa ne, amma babu komai, ni zan san yadda zan yi. Za mu gyara wasan, mu je kawai.
To mu je.
Magana kike da ma insha Allah ba abin da insha Allah. Assalamu alaikum.
Ina
Baba. Kai ba.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. To, ke je da ko tabarma mana ke samu shi.
A ai bari kawai na shigo.
Shigo, bismillah, bismillah. Dawo daga yo baya ke zo ki koma daga ɗaki. Na yo daga nan. Sai ka ce ba a san gidan ba, san gidan ba Allah. Can hannun ki dai yau zo je na tsara daga baya. Samu daga can. A ta kai shi rana? Ai ba samu shi daga can.
Ba zama zan yi.
To zauna nan, zauna ni ba koma daga can. Bari zauna daga nan mu gaisa. Kuma. Ai sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Kana lafiya? Lafiya, lafiya. Madalla. Sannu da zuwa. Madalla. Sai dai ban gane shi ba.
Wannan baba sunan shi Abdulmalik. Kwanaki da muka je gidan Gwaggo Harira muna kan hanyar mu ta dawowa, mun daɗe muna neman abin hawa ba mu samu ba. To shi ne ya rage mana hanya zuwa gida. To yanzu na fita makota zan kira anti sai na gan shi a waje ce na son ya gaida ku.
Sannu da zuwa.
Alhaji sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Madalla. Madalla sannu. Kai.
Dama na ce bari shigo dai a gaisa ne.
To, ka kyauta wallahi. An gode. To ai bara ki kawo masa ruwa mana to Allah da Annabi.
To.
A kaka damu baba, kaka damu ai ina azumi.
Ikon Allah to yawwa to sai dai ko ta dawa in amma in ba haka ba ai ba a guji ruwa ba.
To ga wannan a dan yi ce ba ne.
A ba shi do Allah. Kai. To mun gode, an gode Allah ya saka da alheri. Kin gani? Eh wallahi mun gode.
An gode madalla mun gode. Allah ya saka da alheri.
Zan koma.
Allah ƙara arziki mun gode.
To shikenan ka gaida gida mun gode.
Tun da nake ta jiran ɗan aiki ban samu. Wajen awa ɗaya bai ina ba.
Ina ƙofar gidan namu.
Wallahi wajen awa ɗaya ne.
San da zuwa.
Yawa sannu.
Ayya, ai da sai ka kwaɗa sallama amma ka zo ka tsaya a waje?
Idan na kwaɗa sallama babanku ya ji kuma in ce ni.
Sai ka ce mishi ka zo wajen masoyarka ne anti Raina.
A kin ga. Wace miki masoyiya ta ce?
Na tabbatar kana son ta kamar yadda ita ma take son ka saboda ko jiya na ji tana kiran sunanka a cikin baccinta.
Sai dan ce haɗuwar jini ne dai kawai. Ni na zo dubiya ne.
Kana nufin dai baka son ta kenan.
Ban ce haka ba. Iya abin da na faɗa kenan.
To shikenan bari in kira maka ita.
Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu.
Wai?
Ni ce ma.
A'a, Yusra.
Mutumin naki ne ya sake dawowa.
Wai. Wa kenan?
Abdulmalik yana waje ya ce in kirawo ki.
Yusra, ba na son zaulaya.
Wallahi da gaske nake, ki zo mu je ki gani.
Ikon Allah. Kin san menene? Dama ina ta addu'a Allah ya sa ya dawo, gashi ya dawo.
To, ni ma dai fatan da nake miki kenan Allah ya sa wani hannun ga Allah baiwa ne.
Amin. Ɗauko min gyale. A'a, ɗauko min gyale. Da takalmi na. Ikon Allah.
Mutum in yi adalci sai an masa, in kai mugun hali sai an maka, in kai mugun nufi shi ma za a yi maka.
Abdulmalik. Abdulmalik. To, ina takalman? Ki yafa min da kyau, kin san saurayi ne ai.
Sauƙaƙa rayuwa. Makanta biyu.
Ikon.
To sarakan yawo ina kuma za a ake niyyar sa kafa a fita?
Abdulmalik ne ya zo, shi ne ya ce wa Yusra ta kira ni.
To kuma shikenan sai ku ɗunguma kuku duka biyun ku tafi?
Umma ni fa kitso zan je gidan su Na'ima, shine na gan shi a waje ya ce min in kirawo ta.
To in ban da abinki yanzu idan na ci tuntuɓe na faɗa ita za ta riƙe ni.
Ba za ma ki faɗi ba insha Allahu. Je ki raka ta ke sai ki wuce gurin kitsa.
To shi ke.
To sai na dawo.
Yawwa, to ga ta nan na kira maka ita.
Ko? Na gode ga tukuici.
Sai kin shigo.
Ga tukuici.
Na gode. Sai kin shigo.
Ashe dai za ka ƙara dawowa.
Ha idan ban dawo ba ai ban miki adalci.
Saboda me?
Na tafi na barki da jidali a cikin zuciyarki.
Jidali kuma?
Ƙwarai kuwa. Ni na san cewa daga lokacin da na tafi soyayya ta da miki a cikin zuciyarki sannan kuma kin matsu da kiga cewa na ƙara dawowa ko kuwa?
Kai dai akwai rafta mutum cikin hikima. Ni dai
Kin ga ba magana da taki ba ne bari in ƙarasa. Idan ma a baki kin faɗa haka ni na san cewa a zuciya kin aminta da ni.
na shiga uku. Da ya ka koma gida?
Lafiya lau na koma wallahi. Na ma zo miki da wata ƴar tsaraba tana cikin mota na siyo miki waya.
Waya? Ni zan riƙe waya?
Me zai hana?
Ai na fi so a ranki ki riƙa jin cewa duk wani abin da wani mai gani zai iya yi, ke ma za ki iya yi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Gaskiya ba za ku je ba. Ki je ki gaya mishi ki ce babanku ya ce ba za ki je ba.
Haba Umma, da kin yi haƙuri kin bar su sun tafi tare, Abdulmalik ba zai iya cutar da Anti Rahina ba.
Kuma gaskiya ba shi da ita. Don saboda ma ya ce da ni za a je ina gani. Tunda kuma ina ganin ta yaya zan bari a cutar da ita.
Ku yara ne, ba za ku gane irin cutar da ake faɗa ba. Hanyoyin cutar nan yawa ne da su. Me yasa shi ba zai je ya siyo ya kawo mata ba? Me ya ma to amfanin zuwan nata in ta je ma ba fa gani za ta yi da idanta ba.
Haba Umma, bacin ni da ke fa babu wanda ya san halin Anti Rahina sama da Fatima. Na tabbatar da idan tana wajen ba za ta bari a cutar da ita ba. Ina ganin ki haƙuri dai ki bar su su tafi tare tunda dama tare suka saba zuwa kasuwa. Take nuna mata abubuwan da take so ita kuma take ɗaukar mata. Ki haƙuri ki bar su su tafi.
Ina Fatima?
Gani
Ba komai. Ki je ki ce da shi ba zan samu naman zuwa ba ko?
A.
Ce da shi haka.
Ba komai. Ku je Rahina. Amma da Allah kar ku daɗe saboda kar babanku ya dawo ya rinƙa neman kin ji?
Kin dai yadda Umma ko?
Na yadda ku je ku dawo.
A domin gode Umma.
Da ina Fatima? Yi man da
Mun gode Umma.
Yusra. To, supermarket ɗin me ake so?
A kawo tsaraba sai kun dawo.
To. Sai dai Fatima ta kawo miki.
Za ka yi tsara.
To sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya.
Rahina da ya ido ne da ita yarinya na yawon da za ta yi ba kaɗan ba ne.
A tana da son yawo.
Tana son fita.
To ina so ne ki bani dama har yanzu, kin ji? Ki amince dai kar ki gani a ce.
Ni dai ka bar wannan magana, ka daina ƙwallafa ranka akan abin da ba zai yi.
Me zai hana shi yiwuwa kuwa? Zai yiwu mana.
Tun ina ƙarama na makance, ba maganin da ba a yi ba, ban samu lafiya ba. Sai yanzu kai ka ce za ka yi min magani na samu sauƙi, ta yaya?
Ta hanyar zuwa asibitoci daban-daban na ido. Ba mamaki a yi dace a samu wanda zai iya yin wannan aikin. Kin ji ko? Ko kuwa?
Ni dan Allah da ka bar wannan magana. Zuciyata ba ta taɓa raya min ba zan samu lafiya ko da a mafarki ne ba.
Kin ga, ni fa ina ganin cewa wannan wato raunin da kuma tawaye da ke tunanin kina da ita da ta hana ki ƙwarin gwiwa shine abin da bai kamata ba.
Ka san kowa da irin ƙaddarar da Allah ta rayo masa. Ba.
Yawwa, ina so ki bani wannan damar a karo na ƙarshe mu jarraba. Ko nawa ne zan kashe akan idanun naki don su buɗe? Kin ji ko?
Shi kenan. In na yi magana da iyayena sai in kira ka a waya ko sai in gaya maka.
Ba da. Na gode, yanzu na ji magana.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu shi Abdulmalik yanzu shi gani yake yi har akwai maganin da za a yi idan nan ya sake samu. Sai dai nake ganin idan fa ido ya maka kwalli ba a tashi. Shawara ce mai
To, ni ma dai abin da na gaya masa kenan. Ya bar maganan ya ce sai ya yi.
Kun ji ko?
To, duk dai rashin sanin irin wahalar da muka sha da fafutukar da muka yi ne a baya. Na ga ni kaina kayan ɗaki na a nan suka ƙare. Kai ma da filayenka da 'yan gonakinka ba duk a nan suka tafi.
Shi zai ai bai sani ba.
Kuma muna ji muna gani idan yarinya na ya ƙi buɗewa ba yadda za mu yi. Haihuwar ta muka yi haka muka haƙura muka bar ta.
Wannan muƙaddari ne. Ku daina tono.
To ni kuma dai baba a gani na ya kamata a bar shi ya jarraba ya gani. Kaga yanzu idan aka ce mishi kar yayi ba zai ji daɗi ba, amma idan ya jarraba ya ga babu nasara dole shi zai haƙura.
Ni dai ba abin da nake gani tunanin da nake yi ina ga bai wuce iyayen shi yake tunanin ba za su bar shi ya aure ta ba.
Yawwa, to ni ma ina ganin to kin ji magana, kin ji magana.
To tun da haka ne malam ba sai ya haƙura ba ya je ya nemi wata. Mu wahalar da ya a baya ma ta isa haka mun gode.
Eh, ya zaga wani wurin isa mu.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Ke.
Hmm?
Rahim. Kin san yadda za mu yi da ke? Idan ya zo ki gaya masa ni ina son ganin shi sai mu zauna da shi mu tattauna.
To, to.
Ko ba haka ba?
Kar a ce muna sa shi asara.
Kar a je ana cewa mu muka ja wa ɗan mutane asara.
Asara.
Na maka makanta biyu, makanta biyu, makanta
Abdulmalik, wannan Rahina ce ta yi min bayani a kan irin ƙoƙarin da kake yi na ganin ka kai ta asibiti domin a ƙara jarabawa ko Allah zai sanya idanun nata su buɗe. To, Abdulmalik, ina ga akwai abubuwan da baka sani ba. A baya babu irin ƙoƙarin da bamu yi ba don ganin Allah ya sa idanun nan nata sun buɗe. Ko ba haka ba ne? Mun je asibiti iri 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 iri, Allah bai yi ba. Kai har na maganin gargajiya mun gwada, to sai muka ɗauka muƙaddari ne haka Allah ya so ya ganta. To shine na ce zan maka magana kar ka zo ka ɓata kuɗinka. Wannan yarinya haka Allah ya ta haƙuri za ka yi. Ko ba haka ba?
Baba, na ji ka kuma na fahimta, amma da Allah ina so a bani wannan damar in ƙara kai ta aje a duba a gani. Ko nawa ake buƙata in dai har za ta iya warkewa, ni mai biya ne a yi. Wannan ba damuwa.
To amma duk ban ƙi ba Abdulmalik, me zai hana ba za ka bari idan Allah ya sanya kun yi aure tana ɗakin ka sai kai duk abin da za ka yi, ka ga matarka ce kake kashewa ko ma nawa kashe mata.
Wato jiran har sai an yi aure wani abu ne wanda yake hana ni samun nutsuwa. Shi yasa na matsin ga cewa lallai lallai an yi mata aikin tun yanzu. Kuma idan na ce zan yi auren ta haka, kuma na ce zan aure ta haka ma ko da a gidan babu wanda zai iya ce min karin aure ta, amma saboda Allah nake so in taimaka in ga cewa ta samu lafiya ta dawo daidai.
Abdulmalik, mun gode. Babu abin da za mu iya ce maka sai dai godiya. Ubangiji Allah ya saka maka da mafi kyakkyawan alkhairi da irin wannan kulawa da kake mana. Eh, daidai idan an tashi zuwa asibitin, to mu ina ga dai tunda mu ga dai yadda muke ga tunda ga dai yar uwarta nan kanwarta ce. Sun saba sosai. To Allah na tuba ko da dan ɗawaine kai komo na asibitin ne, ina ga dai duk ita dai za ta yi. Duk abin da ake bayani mu sai a riƙe mana bayani.
Ba da masha.
Yawwa, mun fa gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Yanzu ka yadda ko? Daman na gaya maka za mu ɓata lokacin mu ne a banza, ba warkewa zan yi ba.
Kinga, ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Ni zuciyata ta daɗe da karaya. Ni fa Abdulmalik, wannan makanta da kake gani ba ta takura mu ko kaɗan da ka bani a haka.
A Murhina kake haka? Ina ga a jarraba wajen idan a samu dacewa.
Ba da ni ba wallahi.
Haba dan Allah anti, me yasa yake son gwale shi ne kuma kina nuna masa iyakarsa akan haka?
Na nuna ɗin ina ruwanki.
Abdulmalik, ka sauke na nan wajen in tafi gida sai kun zo.
Tun da nake baki haƙuri, haka ke da zuciya ne?
Asibiti na biyu kenan muka je. Mu ba mu nuna mun gaji ba sai ita, kaga da mu rinka tafiya muna hantarar juna ga baki ɗaya mu ƙwari ne in koma gida sai ku same ni.
Kina kallo dai, na yi mata magana na ce ba ta kyauta ba kuma ta fahimta. Ke ma bai kamata ki abin da kika yi ba. Saboda tana gaba da ke, bai dace a ce kin gaya mata irin wannan maganan ba. Kin gane ko?
Wallahi na fusata ne ganin yadda kake ta ƙoƙari akan ta ita kuma ta kasa ganewa.
Yanzu abin da kike so da ke, kin ga tunda aka zo ba ta yi magana ba, da Allah ki ba ta haƙuri.
Shikenan, ki haƙuri.
Rahi nake haƙuri, kin ji ko? Bai kamata a ce haka ta faru tsakaninki da ƙanwarki ba idan na yi la'akari dai da ke mutunta ta, ko kuwa?
Shikenan, magana ya wuce.
Mun yi iya ƙoƙarinmu don ganin cewar mun gano wani abu wanda idan aka yi mata aikin za ta iya samun sauƙi gaskiya. Amma unfortunately daɗewar da ta yi da ciwon a jikinta ya sa ko da an yi mata aikin babu wani nasara da za a yi gaskiya, sai dai mu haƙura mu barta, idan ya riga ya samu matsala gaskiya, sai dai ta ƙarasa rayuwarta.
A wannan lokacin da za ku gane haƙuri shine abin yi. Kun gani mu koma gida dan Allah na gaji.
Yusuf, kin ji wani koma gida.
To ni yanzu me zan ce? Ka san duk abin da na faɗa yanzu sai cibi ya zama ƙari.
Haƙuri zaki yi, Rahina, mu sake jarraba wani gurin ko kuwa?
Ina ganin a iya zuwa wani wajen a gwada, saboda shi dama ilimi kogi ne, watakila a je wani wajen a yi nasara, ko ma a gwada ma na gargajiya, ina ganin watakila kaga.
Likita, duk da kai waje na uku kenan muka je, amma kowa magana ɗaya yake faɗa mana.
Na'am.
Ki haƙura, mu je.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya mama.
Hello Rahina. Wani mutum ne wallahi da na sani muka da shi ke gaya min cewa akwai inda ake iya kai mara lafiya. Ko da makantar ta daɗe ta kai ya tsufa ma, cikin iko Allah ana iya samun waraka.
Inda rabo ka ce ai, to ni ba ni da rabo, na riga na gaya maka kawai mu haƙura tunda mun gwada mun gani.
Kin ga, bai kamata a ce lokaci guda haka a kare ba. Ya kamata a ce an jarraba. Kin gane ko? Marasa lafiya nawa ne suke zuwa gurare daban-daban neman lafiya, sai kuma da ƙarshe Allah ya sa su samu a wani wuri.
Ni fa bari ka jin gaya maka ba inda zan kuma zuwa don na gaji.
Kin ga, abin da nake so shi ya kamata ki
Kina matuƙar bani mamaki.
Kin gane, kina matuƙar bani mamaki akan yadda kike yawo.
Me ke tafi da ku?
Wallahi wannan ita ce yarinyar da zan aura.
Ke wannan?
Eh, sai kasance ta samu larura a idonta har ta daina gani.
Okay.
To shine sai na ce ya kamata mu jarraba mu gani, bari mu zo asibitoci, ba mamaki a samu inda za ta iya samun magani.
Shirya glass ɗin mu gani. Tun yaushe idan nake fara ciwo?
To, tun ina ƙarama ne. Da an na samu magani ana samun ina jin sauƙi. Daga baya ma abin ya zo yake kwata-kwata bana gani yanzu.
Okay. An taɓa kai ta wani asibiti ne daban don a duba idon nata?
Akwai inda muka je suka ce ba zai yi ba, shi yasa muka zo.
It's okay. Ina gani advisably wannan tunda kun riga kun kawo ta nan wajen kuma akwai layi na waɗanda za a duba. In son samu ne ina so ku je sai a baku card, in ya so sai ku bi layin don mu duba ta sosai da sosai. Ina ganin zai fi kyau mu san abin da yake damun idanuwan nata sannan a san wani treatment za a yi mata. Eh, za ku yi. Thank you. Oh.
Ya ake ciki, doctor?
To. Alhamdulillahi, yanayin gwaje-gwajen da muka yi a kanta ya tabbatar mana da cewa idan aka yi mata aiki, to ana sa ran za ta samu ta gani ta kuma samu ƙwaƙƙwaran lafiya da idonta.
Allah.
Wannan shine result ɗin da ya nuna mana.
Alhamdulillah, wallahi har na ji wani daɗi ya lulluɓe ni.
Ni ma na yi farin ciki sosai. Ashe idanuwan Anti Rahina za su sake buɗewa a karo na biyu.
Ni sai in ga kamar mafarkin da nake yi ne a baya yanzu yake tabbatar min da zahira.
Yes, of course. Sai dai da only thing
Yanzu mai abin yi?
gaskiya za ku kashe kuɗi mai yawa.
Gaya mana nawa ne?
It will cost almost 6.5 million.
Miliyan 6.5?
Ƙwarewa.
6.5?
6.5. Sosai ma kuwa.
Amma ba za a samu ragi akan haka ba?
Wato a hakan ma na yi amfani ne da sanayyar da maƙocina yake da shi da kai. Domin ta dalilinsa Ya gabatar man da kai. Kuma in ba don haka ma ba, wallahi ba za mu caje ka less than 10 million ba. So wannan shine ƙa'idar abin da za a yi maka. In har za ka iya kawo wannan 6.5 million ɗin, akwai abubuwa da yawa facilities da za a yi amfani da su ne a kanta wanda kuma zai cinye wannan kuɗin.
Ba damuwa. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa an yi hakan. Amma za a ɗan ba mu lokaci mu je mu shirya sannan ko?
Well, no problem. But abun da na fi so dai shine ku yi ƙoƙari, the earlier the better. Ku yi ƙoƙari ku kawo ta a daidai lokacin da ya kamata ku kawo ta saboda a samu a wuce wannan wajen. Yawwa.
Muna godiya.
To no problem. Madalla, Allah ya kiyaye.
Na Saude.
Na'am.
Ni zan tafi. Akwai yanzu nan ake gamun akwai wani ya ce yana da wani wanda zai saya. Ko ba haka ba? To kin ga ba a bori da sanyin jiki, nace bari in maza maza in je.
A je ya gani ba?
Eh, sai na dawo.
Abba.
Yaya, yaya. Zan dawo yanzu nan, ta ji zan fita.
Yanzu ya kira ni Abdulmalik.
Eh.
Ya ce ai za a je asibiti gobe za a duba idan.
Gobe?
Eh?
Allahu akbar. Saude? Kin ji har aikin nan ya zo.
Eh, yayi.
Allahu akbar. Ta jama'a, mu dai wannan yaro Abdul Malik ba mu da abin da za mu ce masa sai dai mu godiya. Wallahi ba mu da abin da za mu iya saka wa yaron nan. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Mafificin alkhairi.
Amin.
Ga jama'a.
Raihana, kina ji na?
Na?
Dan Allah dan Annabi, kin ga yaron nan Abdulmalik mutumin arziki ne. Ko da wasa ya ɓata miki rai, ko da kuskure ya yi miki abin da ba shi kenan ba.
Mm.
Dan Allah kakki mai butulci, ki ɓata mishi, ki ce za ki fushi, kin ji ko?
Ke ma dai.
To ni me zai kai ni?
Saboda to ai ya gama miki komai ne a duniya.
Ke ma dai magana kike.
To ai abin ne, ka san yaran yanzu.
Ta soma, wane ita?
Baran kira Fatima ma in gaya mata.
Eh, bari in je inda ai fa yanzu ba kowa sai an gaya masa.
To shi kenan.
Sai dai mu ce Allah ya saka mishi da ke kuma Ubangiji Allah ya sa a shiga aiki a sa'a. Eh, bari maza ni in je sai na dawo.
To shi kenan. To a da lafiya.
Zo ce ya fasa.
To ka mu dubo miki Fatima.
Allah ya sa.
Ta duba mu.
To Abdulmalik, ba abin da za mu ce mu dai sai dai godiya. Muna ta ganin abin alheri, Allah ya saka da alheri.
Amma ba damuwa.
Allah ya rufe asiri, mun gode.
Ina ganin sai mu garzaya ko? Saboda lokaci yana nema ya ƙure.
Wallahi zukatanmu cike suke da farin ciki. Yadda ka jajirce ɗin nan ganin lalle ilalla sai ka dawo da Rahina ganinta. Wallahi tallahi mu kam ba mu da abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya maka kyakkyawar sakai.
Amin.
Gaskiya ne.
Amma
Eh, Allah ya ji kan uwa da uba.
Amin.
Eh, wallahi.
ba damuwa baba. Yi wa kai ne.
To, in yasara sai a tafi. Do Allah do Annabi inda wani abin ko ba haka kamar yadda na gaya maka ita ce ita yar uwar ta inda wani abin ba sai ka abin nan ita sai ta kira ni ta yi min magana.
To ya kamata mu je saboda a Daidaita Sahu yana jira.
A'a, a Daidaita Sahu kuma Abdulmalik mota fa.
Yanzu ba lokacin yin wannan bayanin ba ne.
Wani abu ne kuma ya sami da motar?
A'a, ba komai baba, duk zan muku bayani.
A'a. Sai Allah dai ya ba da sa'a.
Abdul Malik. Me ya sami motar?
A'a, ba damuwa, zan muku bayani.
To Allah ya sa mu ji alheri.
Aba malam.
Mama?
Allah ya sa mu je
Mama?
Allah ya ba da sa'a.
mu je mu je.
Sai mun da.
Yawwa, Allah ya sa a yi a sa'a.
Eh, bari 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 kai su ƙofar gida.
To Allah kiyaye.
Ba hankali.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki. Wanda duk kai wa rana watan zai kona maka. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu.
Ki kalli hannun ɗan yatsu na me na buɗe a nan wajen. Me yake gani?
Kuɗi ko?
Good. Alhamdulillah.
Haka ne. Fuskarki ta samu, idanunki sun buɗe yadda ake so. Iyakaci kawai zan yi ƙoƙari zan sa a miki glass wanda za ki ringa amfani da shi. Za ki ajiye wancan da oda wanda kike amfani da shi, yanzu zan canja miki wani sabo da za ki ringa amfani da shi. Kin ji ko? Congratulations. Fuskarki ta yi kyau, haka ake buƙata.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Ina ƙanwata da Abdulmalik?
Suna waje. Yanzu bara in koma ofis, zan turo sai su ganki ko?
Turo min su.
Nurse, idan na koma ofis akwai wannan yan uwan nata. So you just allow them to enter. Ki kira su shigo cikin don su ganta a waje. Kin ji ko? Yawwa. Sannan. Zuwa kuma magungunan da zan kawo zan baki ba ki kawo. Ai Rahina, alhamdulillah. Alhamdulillah. Rahina an yi operation kuma successful, tana gani yanzu.
Kana nufin Anti Rahina ta warke kenan?
Alhamdulillah, sosai tana gani.
Ani kenan?
Rahina tana gani komai.
Za mu shiga maganta?
Of course za ku iya zuwa yanzu ku ganta. Yanzu ma take mun maganar ku. Za ku iya zuwa, nurse. Please take them inside. Shiga da su.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Ga Abdulmalik ɗin nan.
Ashe dama haka kake da kyau?
Wanda duk kai
Kin yi mamaki ko? Kin gani daban saɓani da kika ci ki gani. Wato gani na yafi jina.
Wannan wace irin magana ce? Ai kyanka ya wuce ma yanda ake zato.
Kin ga da yanzu mun biye miki da ba a samu wannan nasarar da aka samu ba.
Kin ga, mu bar wannan magana. Yanzu nake ganin kuskuren zuciyata wajen yi min saƙa da mugun zani. Bijirewa abin da zai zamto alkhairi a gare ni.
Alhamdulillah.
Makaranta biyu.
Me haka?
Ina ganin ta wannan hanyar ne kaɗai ya cancanta na gode maka. Na gode da irin jajircewan da kai wajen ganin in samu lafiya na faman laluran da nake ciki da ita na shekara da shekaru.
Kinga, dan Allah ba sai kin mun godiya ba. Dan mutum yayi wa kansa abu sai an gode mai? Ai ba sai kin gode min ba.
Ba kawai ba ne Abdulmalik. Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
To kinga, na ji, amma ni na ɗau wannan yi wa kai. Kin ji? Ki miƙe tsaye da Allah. Yi mata magana ta miƙe tsaye, bai kamata ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.